Barka dai masu kallon mu, darasin mu na yau akan lafiya ne, kuma mun gayyato muku Malam Mahatma Gandhi domin ya amsa mana tambaya a game da lafiya. Amma da farko zan so Malam Gandhi ya gabatar muku da kansa.
To barka dai masu kallon mu, sunana Malam Mahatma Gandhi kuma ina cikin farin ciki da wannan gayyata akan wannan shiri.
To masu kallon mu, kun dai ga bakon namu na yau, ni ne Artu, yanzu kuma za mu antaya cikin shirin kai tsaye. To Malam Gandhi, tambayar mu a gare ka ita ce, shin me yake faruwa da mu idan muka kwanta bayan cin abinci? Shin yana da kyau ga lafiyar mu?
Malam Artu, wannan ɗabi'a ba ta da kyau. Amma mutane suna son kwantawa bayan cin abincin dare, kuma wannan babban kuskure ne wanda bai kamata a yi shi ba. Masana sun ce wannan ɗabi'a ce mai matuƙar haɗari kuma za ta iya jefa lafiyarka a cikin haɗari. A cikin wannan shiri zan faɗa maka abu shida waɗanda ba za ka yi su ba bayan cin abinci. Na farko, shan sigari. Sigari abu ce mai haɗari, amma bayan cin abinci haɗarin zai ninka sau 10. A binciken masana, shan sigari guda ɗaya bayan cin abinci daidai yake da shan sigari 10 a lokaci ɗaya.
Ta yaya?
Artu, ka sani, sigari ta ƙunshi nicotine, sinadarin da yake daƙile oxygen wanda jiki ke buƙata domin narkar da abinci, wanda zai raunata jikinka da kuma samun damar haɗarin kamuwa da ciwon ciki da cutar kansa.
Wai, dama haka ne?
Ƙwarai da gaske. Na biyu, kar ka taɓa kwantawa bayan cin abinci. Kwantawa bayan cin abinci ya zamo sahibi a zukatan miliyoyin al'umma.
Ƙwarai kuwa Malam Gandhi, ni ma ɗabi'ata kenan. Me yake faruwa ne?
Ba komai, kai ne.
To sai mu ci gaba.
Ɗabi'ar kwantawa bayan cin abinci ba lafiya ba ce. Idan muka kwanta, wasu sinadaran narkar da abinci za su gangaro daga ciki zuwa esophagus. Saboda ƙarfin nauyi da yanayin acid zai iya ƙona cikin esophagus har ya haddasa cakuɗuwar acid. Na uku, kar ka yi wanka bayan cin abinci. Jiran minti 30 bayan cin abinci kafin wanka ita ce shawara mafi kyau da wani zai baka a cikin wannan darasin. Narkewar abinci na buƙatar kuzari da zirga-zirgar jini a cikin jiki. Amma idan ka yi wanka da ruwan ɗumi, jini zai gangaro kusa da fatarka don sakin zafi. Hakan zai bada wahalar narkewar abinci.
Haka ne Malam Gandhi.
Na huɗu, shan shayi.
Ta yaya Malam Gandhi? Shayi abu ne mai lafiya.
Malam Artu, shayi abu ne mai lafiya amma ba a shan shi bayan cin abinci. Shan shayi bayan cin abinci yana haɗuwa da wasu sinadarai na cikin jiki, saboda shayi ya ƙunshi tannic acid wanda yake ɗaura sinadarin protein na cikin abinci. Hakan zai zamo sakamakon raguwar kashi 87 na ƙarfin jiki, wanda zai iya haifar da damuwa, gajiya, rauni,
Kut. Haka ne?
Ƙwarai kuwa Malam Artu. Na biyar, ana cin 'ya'yan itace ne kafin ba bayan cin abinci ba. 'Ya'yan itace sun ta'allaka ne ga kusan kowa da kowa, amma kaɗan ne suka san cewa cin 'ya'yan itace bayan cin abinci zai iya zama cutarwa kuma sun ƙi faɗi. 'Ya'yan itace suna da sauƙin narkewa kuma suna ɗaukar minti 20 ne daga ciki zuwa har cikin hanji. Amma cin 'ya'yan itace bayan cin abinci suna maƙalewa ne a saman abincin da rashin zuwa kan lokaci a cikin hanji za su lalace ne tare da sauran abincin. Na shida, ka guji ruwan sanyi bayan cin abinci. Dalilin abu ne mai sauƙi, ruwan sanyi ba sa barin abinci ya narke da kyau, saboda yana haddasa tasowar abinci. Ruwa mai ɗumi suna taimakawa wajen gina jiki. Waɗannan ne abubuwa shida da ba za ka yi ba bayan cin abinci.
Eh haka ne, mun gode Malam Gandhi. To masu kallo, kun dai ji abubuwa shida waɗanda ba za ku yi ba bayan cin abinci. Kuma na san mun ƙaru da darasi a cikin wannan shiri. Idan kuna son wannan bidiyon, to ku ɗaga hannu ku danna like, sannan kar ku manta ku danna subscribe a kan channel ɗin. Ni ne R2 wanda ya kawo muku wannan shiri tare da baƙonmu muke cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allah tare da sabon baƙo da sabon maudu'i. To shikenan sai mun haɗu. Assalamu alaikum, barka dai masu kallon mu, ya kuke? Ni ne R2, kuma yau za mu tattauna ne akan yadda ruwa ke rage nauyi. Mun gayyato muku Dr. Richard domin ya mana bayani akan yadda ruwa ke taimakawa wajen rage nauyi. Amma kafin nan, zan so dakta ya gabatar da kansa.
To barka dai masu kallo, sunana Dr. Richard kamar yadda Malam Artu ya faɗa, kuma yana farin ciki da wannan gayyata.
To mun gode dakta, yanzu kuma za mu faɗa a cikin shirin kai tsaye. To dakta, tambayar mu ita ce yaya ake amfani da ruwa wajen rage nauyi?
Artu, ka sani, ruwa yana iya kasancewa ya fi dacewa da zama abin gina jiki.
Musamman idan aka zo wajen rasa nauyi. A tsawon lokaci an sani cewa shan ruwa na taimakawa wajen rage nauyi. Yanzu ga hanyoyi shida da za a rage nauyi da ruwa. Na ɗaya, shan ruwa gaba ɗaya wuni. Shan ruwa a lokacin wuni yana taimaka maka wajen zama a ƙoshe ba tare da shan abin sha mai nauyi ba, kamar madara, shayi da madara, lemu da kayan ciye-ciye waɗanda za su sa ka ƙara nauyi. Za ma ka iya cin kaɗan in kana da kayan ciye-ciye, tun da dama kana da yanayin cika. Da shan ƙasa ga adadin kayan sha a rana yana taimakawa wajen saurin rage nauyi. Idan ba ka jin daɗin shan ruwa kaɗai, to ka gwada ruwa mai ɗanɗano. Za ka iya siyan fakitin ruwa mara ƙarfi domin ɗanɗano. Na biyu, shan ruwa kafin cin abinci. Wasu mutanen sun ce shan ruwa kafin cin abinci yana rage ci, kuma akwai alamun gaskiya a cikin hakan, amma kusan ya fi muhimmanci a tsakiyar shekaru da kuma tsofaffi. A karatun tsofaffi ya nuna cewa shan ruwa kafin kowane cin abinci yana rage nauyi da kilo 2 a tsawon mako 12. A wani karatun, 'yan tsakiyar shekaru masu nauyi da ƙiba masu shan ruwa kafin kowane cin abinci suna rasa kashi 44 na nauyi idan aka haɗa su da sashen da ba sa shan ruwa da yawa. Wani karatun ya nuna cewa shan ruwa kafin karin kumallo yana rage adadin ci a wannan lokacin da kashi 13.
Wow, dama haka ne, dakta?
Haka ne, Malam Artu. Na uku, maye gurbin kayan zaƙi da ruwa. A maimakon shan soda, kayan giya, kayan zaƙi ko kuma ababen sha masu ƙarfi, ka jawo kwalba ko goran ruwa da aka juya shi a cikin abin sha mara ƙarfi da abin sha mai ƙarfi zai baka adadin kuzari sau 100 a rana. Yana ƙara taimakawa wajen rage nauyi. Na huɗu, shan aƙalla ruwan da aka ba da shawara a rana. Ba a shan su duka a zama ɗaya. A maimakon haka, ɗau kofi ɗaya a kan lokacin da bai wuce 9 zuwa 10 ba na hutun ruwa domin mayar da ruwan da ka rasa na duka wannan ranar. Sha ruwa da yawa in za ka iya, ƙarancin shi lita 2.
Wannan abu ya yi kyau, dakta.
Eh, Malam Artu. Na biyar, ka ci abinci mai ruwa a cikin ababen cinka. Ka samu abinci da yake da tarin ruwa a cikinsa. ‘Ya'yan itace da kayan ganye suna da kyau. Ka gwada kankana, strawberry, lemu, gwanda, abarba, tumatir, inabi ko kuma kukumba. Idan dole sai ka ci nama, to ka nemi farin nama kamar kaza ko talotalo a maimakon jan nama ko kuma wani kala. Na shida, ka gwada abincin koren shayi. Wannan na buƙatar ka samu kamar rabin kofi, ka sha shi sau 4 a rana, a lokacin da ka tashi da kafin cin abinci. Shayin zai taimaka wajen haɓaka ayyukan tsarinka, kuma zai taimaka maka ka ji ka a cike kafin cin abinci. To Malam Artu, waɗannan su ne hanyoyi shida da za a rage nauyi da ruwa.
Haka ne, mun gode Dr. Richard. To masu kallo, kun dai ji abubuwa shida da za a rage nauyi da ruwa. Idan kana son wannan bidiyo, ka ɗaga hannu ka danna like sannan ka danna subscribe. Sai ni Artu nake cewa mu haɗu a sati na gaba insha Allah. Yanzu kuma za mu gudu. Bye. To Dakta, salamu alaikum.
Ranar farin ciki yau ta zo, Larabi na ango.
Shi buya. Ranar farin ciki yau ta zo, Zaharaddeen ango Faiza ce amarya. Eh, an ce rana ta wanka cibi ba shi buya, wannan batu hakan ne daidai. Ga amarya har da ango sun jero da juna har ma suna ta taku daidai. Ga abokai har da yayye kannai har kawaye, shagalin biki suke ba wai dai. Allah ya kai mu ranar suna, mu taho muna rawa har mata ku da baya. Anguwa amarya, ku riƙe juna amana, ku riƙe alkawar ku yi zaman limana. Sirrin ku kar ku buɗe shi ko ku tona, Allah ya kauda sharri lafiya ku zauna. Yan uwa da duka dangi suna ta murna, taro yayi taro kowa ya nuna. Yan sani na saƙon wake na, fata nake ta alkhairi Allah ya sanya. Ranar farin ciki yau ta zo, Zaharaddeen ango Faiza ce amarya.
E so amanar zuciya inda yi ana cikin alkawarin ƙauna. Assalamu alaikum ma'abota sauraron waƙoƙin Hausa. Sunana M Sani, kuma ina gabatar muku da sabon kundin album ɗina domin nishaɗantar da ku masoyana.
So amanar zuciya inda ana cikin alkawarin ƙauna.
A wannan gagarumin album ya ƙunshi waƙoƙin begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waƙar aure da na faɗakarwa kai har ma da na soyayya.
So da ƙauna su ne jigo na rayuwa, waɗansu sun dace har sun samu shakuwa. A cikin zuciya babu ƙarya sai gaskiya ta a soyayya. Ya amince da ni karki juya dan zuciya ta ta ɗau hanya.
Ba ni san saka ka cikin halin da babu mai jinya, sannan zuciya ba ta so a ƙauna ta zama da baya.
Masoyana, zan so a ce kun mallaki wannan album domin irin hikima da basirar da na zuba a cikinsa, domin kuma soyana mai suna Cikar Burina.
Cikar burina, cikar burina, cikar burina, ka zama mai share mini kuka.
Cikar burina, kin zama mai share mini kukana.
Cikar burina, ka zama mai share mini kukana.
A kulli yaumin, ƙoƙarina shine in saka ku farin ciki, in nishaɗantar da ku.
Auren soyayya shine riba ta masoya. Kinai wa yabona mai kyawu mai tarbiyya. Zan baki kulawa da dukkanin soyayya. Mu je inuwar so na baki mukamin duka cikin raina. Karya mata da kama ka sake a ciki zaka kwana. Wani wanda kake ƙauna shi za ya saka ka a rana. Shi ko wanda kake kyama shi za ya tare maka kuna. Wanda baka yin ƙauna shi za ya cire ka rana.
Auren so da ƙauna mai daɗi, angwaye amare na zumuɗi, sunnar annabi kuka yi ba kauɗi, yau ranar ku ce mu kuma na tamburan ƙauna. Kar ku manta da sunan mawaƙin M Sani, kuma za ku iya samun wannan album ta cikin YouTube channel ɗina mai suna M Sani ATM. Sannan kar ku manta ku danna subscribe.
Rabbi kan yi daɗi na
Salati gun masoyin nan mai girma, wanda babu kamar sa a ko'ina duniya har ma da kiyama. Sa iyalai har ashabihi su ka ba daraja mai girma. Zamani da sauyi, lokaci kuma na zuwa, samu da rashi komai na faruwa. ‘Yan adam da buri, mutuwa kuma na zuwa.
Dalilin da zai sa mutum ya dinga yin tafiya a kowace rana. Tafiya ta aƙalla minti 15 zuwa 30 a rana tana inganta yanayin lafiyar jiki gaba ɗaya, kuma ka tabbatar ka kula da jikinka a cikin yanayin tsayuwa mai kyau. Ka ƙara hanzari matsakaici ba tare da ka tsallake wani sanyi ba. Idan ka ji ka samu wani ciwon baya ko wata azaba yayin babban aikin motsa jiki, to ka gwada yin tafiya. Ba za ta haifar maka da rashin jin daɗi tamkar gudu ba. Tafiya tana gyara halin jiki kuma tana haɓaka kyakkyawan jini a ko'ina a cikin tsarin ƙashin baya. Yi tafiya aƙalla taku 10,000 a rana idan kana son saututtukan tsokoki kuma ka rage nauyi ko ƙiba. Yi tafiya a kullum ta aƙalla minti 30 domin rage haɗarin kamuwa da cutar kansa da kuma inganta narkewar abinci. Tafiya tana taimakawa wajen sarrafa motsin kwando. Tafiya tana sauƙaƙa matsalar ido, sannan kuma ta inganta maka idanunka, sannan ta yaƙi cutar glaucoma. Tafiya wani ƙaramin nau'i ne da kuma tasiri wajen motsa jiki, wanda yake haɓaka tasirin aikin ƙwaƙwalwa. Tana rage tunani da kuma yawan damuwa, da rage haɗarin kamuwa da cutar Alzheimer da kuma hana wa kansa saurin kamuwa a ciki. Tafiya tana hana raunin ƙashi, ta kuma samar da ƙwaƙƙwaran motsi a cikin abubuwan haɗin gwiwa. Yi ta akai-akai domin rage jin zafi a cikin abubuwan haɗin gwiwa, kuma ka samu nasarar rabuwa da kumburi. Ka dinga yin tafiya domin kare kanka daga matsalar zuciya. Tana da matuƙar tasiri tamkar gudu idan aka zo wajen inganta tafiyar jini da kuma rage ƙarfin hawan jini. Idan ka ji ka yi ƙasa ko kuma ka ji kana jin gajiya, to ka yi tafiya a kullum kafin lokacin kwanciya. Tana inganta alamun rashin damuwa, tana ƙara matakin oxygen na jini, kuma tana haɓaka ingancin barcinka. Tafiya tana ƙara yawan iskar oxygen a cikin jini, saboda haka tana taimaka maka wajen horar da huhunka da kuma kawar da guba daga jikinka a cikin sauri. Assalamu alaikum, barka dai masu kallon mu, ya kuke? Ni ne Artu, kuma yau za mu tattauna ne akan yadda ruwa ke rage nauyi. Mun gayyato muku Dr. Richard domin ya mana bayani akan yadda ruwa ke taimakawa wajen rage nauyi. Amma kafin nan, zan so dakta ya gabatar da kansa.
To barka dai masu kallo, sunana Dr. Richard kamar yadda Malam Artu ya faɗa, kuma yana farin ciki da wannan gayyata.
To mun gode dakta, yanzu kuma za mu faɗa a cikin shirin kai tsaye. To dakta, tambayar mu ita ce yaya ake amfani da ruwa wajen rage nauyi?
Artu, ka sani, ruwa yana iya kasancewa ya fi dacewa da zama abin gina jiki, musamman idan aka zo wajen rasa nauyi. A tsawon lokaci an sani cewa shan ruwa na taimakawa wajen rage nauyi. Yanzu ga hanyoyi shida da za a rage nauyi da ruwa. Na ɗaya, shan ruwa gaba ɗaya wuni. Shan ruwa a lokacin wuni yana taimaka maka wajen zama a ƙoshe ba tare da shan abin sha mai nauyi ba, kamar madara, shayi da madara, lemu da kayan ciye-ciye waɗanda za su sa ka ƙara nauyi. Za ma ka iya cin kaɗan in kana da kayan ciye-ciye, tun da dama kana da yanayin cika. Da shan ƙasa ga adadin kayan sha a rana yana taimakawa wajen saurin rage nauyi. Idan ba ka jin daɗin shan ruwa kaɗai, to ka gwada ruwa mai ɗanɗano. Za ka iya siyan fakitin ruwa mara ƙarfi domin ɗanɗano.
Na biyu, shan ruwa kafin cin abinci. Wasu mutanen sun ce shan ruwa kafin cin abinci yana rage ci, kuma akwai alamun gaskiya a cikin hakan, amma kusan ya fi muhimmanci a tsakiyar shekaru da kuma tsofaffi. A karatun tsofaffi ya nuna cewa shan ruwa kafin kowane cin abinci yana rage nauyi da kilo 2 a tsawon mako 12. A wani karatun, 'yan tsakiyar shekaru masu nauyi da ƙiba masu shan ruwa kafin kowane cin abinci suna rasa kashi 44 na nauyi idan aka haɗa su da sashen da ba sa shan ruwa da yawa. Wani karatun ya nuna cewa shan ruwa kafin karin kumallo yana rage adadin ci a wannan lokacin da kashi 13.
Wow, dama haka ne, dakta?
Haka ne, Malam Artu. Na uku, maye gurbin kayan zaƙi da ruwa. A maimakon shan soda, kayan giya, kayan zaƙi ko kuma ababen sha masu ƙarfi, ka jawo kwalba ko goran ruwa da aka juya shi a cikin abin sha mara ƙarfi da abin sha mai ƙarfi zai baka adadin kuzari sau 100 a rana. Yana ƙara taimakawa wajen rage nauyi. Na huɗu, shan aƙalla ruwan da aka ba da shawara a rana. Ba a shan su duka a zama ɗaya. A maimakon haka, ɗau kofi ɗaya a kan lokacin da bai wuce 9 zuwa 10 ba na hutun ruwa domin mayar da ruwan da ka rasa na duka wannan ranar. Sha ruwa da yawa in za ka iya, ƙarancin shi lita 2.
Wannan abu ya yi kyau, dakta.
Eh, Malam Artu. Na biyar, ka ci abinci mai ruwa a cikin ababen cinka. Ka samu abinci da yake da tarin ruwa a cikinsa. ‘Ya'yan itace da kayan ganye suna da kyau. Ka gwada kankana, strawberry, lemu, gwanda, abarba, tumatir, inabi ko kuma kukumba. Idan dole sai ka ci nama, to ka nemi farin nama kamar kaza ko talotalo a maimakon jan nama ko kuma wani kala. Na shida, ka gwada abincin koren shayi. Wannan na buƙatar ka samu kamar rabin kofi, ka sha shi sau 4 a rana, a lokacin da ka tashi da kafin cin abinci. Shayin zai taimaka wajen haɓaka ayyukan tsarinka, kuma zai taimaka maka ka ji ka a cike kafin cin abinci. To Malam Artu, waɗannan su ne hanyoyi shida da za a rage nauyi da ruwa.
Haka ne, mun gode Dr. Richard. To masu kallo, kun dai ji abubuwa shida da za a rage nauyi da ruwa. Idan kana son wannan bidiyo, ka ɗaga hannu ka danna like sannan ka danna subscribe. Sai ni Artu nake cewa mu haɗu a sati na gaba insha Allah. Yanzu kuma za mu gudu. Bye. To Dakta, salamu alaikum. Barka dai masu kallon mu, darasin mu na yau akan lafiya ne, kuma mun gayyato muku Malam Mahatma Gandhi domin ya amsa mana tambaya a game da lafiya. Amma da farko zan so Malam Gandhi ya gabatar muku da kansa.
To barka dai masu kallon mu, sunana Malam Mahatma Gandhi kuma ina cikin farin ciki da wannan gayyata akan wannan shiri.
To masu kallon mu, kun dai ga bakon namu na yau, ni ne Artu, yanzu kuma za mu antaya cikin shirin kai tsaye. To Malam Gandhi, tambayar mu a gare ka ita ce, shin me yake faruwa da mu idan muka kwanta bayan cin abinci? Shin yana da kyau ga lafiyar mu?
Malam Artu, wannan ɗabi'a ba ta da kyau. Amma mutane suna son kwantawa bayan cin abincin dare, kuma wannan babban kuskure ne wanda bai kamata a yi shi ba. Masana sun ce wannan ɗabi'a ce mai matuƙar haɗari kuma za ta iya jefa lafiyarka a cikin haɗari. A cikin wannan shiri zan faɗa maka abu shida waɗanda ba za ka yi su ba bayan cin abinci. Na farko, shan sigari. Sigari abu ce mai haɗari, amma bayan cin abinci haɗarin zai ninka sau 10. A binciken masana, shan sigari guda ɗaya bayan cin abinci daidai yake da shan sigari 10 a lokaci ɗaya.
Ta yaya?
Artu, ka sani sigari ta ƙunshi nicotine, sinadarin da yake daƙile oxygen wanda jiki ke buƙata domin narkar da abinci, wanda zai raunata jikinka da kuma samun damar haɗarin kamuwa da ciwon ciki da cutar kansa.
Wai, dama haka ne?
Ƙwarai da gaske. Na biyu, kar ka taɓa kwantawa bayan cin abinci. Kwantawa bayan cin abinci ya zama sahibi a zukatan miliyoyin al'umma.
Ƙwarai kuwa Malam Gandhi, ni ma ɗabi'ata kenan. Me yake faruwa ne?
Ba komai, kai ne.
To sai mu ci gaba.
Ɗabi'ar kwantawa bayan cin abinci ba lafiya ba ce. Idan muka kwanta, wasu sinadaran narkar da abinci za su gangaro daga ciki zuwa esophagus. Saboda ƙarfin nauyi da yanayin acid, zai iya ƙona cikin esophagus har ya haddasa cakuɗuwar acid. Na uku, kar ka yi wanka bayan cin abinci. Jiran minti 30 bayan cin abinci kafin wanka ita ce shawara mafi kyau da wani zai baka a cikin wannan darasin.
Narkewar abinci na buƙatar kuzari da zirga-zirgar jini a cikin jiki. Amma idan ka yi wanka da ruwan ɗumi, jini zai gangaro kusa da fatarka don sakin zafi. Hakan zai ba da wahalar narkewar abinci. Haka ne, Malam Gandi. Na huɗu, shan shayi.
Taya Malam Gandi, shayi abu ne mai lafiya.
Malam Artu, shayi abu ne mai lafiya amma ba a shan shi bayan cin abinci. Shan shayi bayan cin abinci yana haɗuwa da wasu sinadarai na cikin jiki, saboda shayi ya ƙunshi tannic acid wanda yake ɗaura sinadarin protein na cikin abinci. Hakan zai zamo sakamakon raguwar kashi 87 na ƙarfin jiki, wanda zai iya haifar da damuwa, gajiya, rauni,
Kut. Haka ne?
Ƙwarai kuwa, Malam Artu. Na biyar, ana cin 'ya'yan itace ne kafin ba bayan cin abinci ba. 'Ya'yan itace sun ta'allaka ne ga kusan kowa da kowa, amma kaɗan ne suka san cewa cin 'ya'yan itace bayan cin abinci zai iya zama cutarwa kuma sun ƙi faɗi. 'Ya'yan itace suna da sauƙin narkewa kuma suna ɗaukar minti 20 ne daga ciki zuwa har cikin hanji. Amma cin 'ya'yan itace bayan cin abinci suna maƙalewa ne a saman abincin da rashin zuwa kan lokaci a cikin hanji za su lalace ne tare da sauran abincin. Na shida, ka guji ruwan sanyi bayan cin abinci. Dalilin abu ne mai sauƙi, ruwan sanyi ba sa barin abinci ya narke da kyau, saboda yana haddasa tasowar abinci. Ruwa mai ɗumi suna taimakawa wajen gina jiki. Waɗannan ne abubuwa shida da ba za ka yi ba bayan cin abinci.
Eh, haka ne, mun gode Malam Gandi. To masu kallo, kun dai ji abubuwa shida waɗanda ba za ku yi ba bayan cin abinci. Kuma na san mun ƙaru da darasi a cikin wannan shiri. Idan kuna son wannan bidiyon, to ku ɗaga hannu ku danna like, sannan kar ku manta ku danna subscribe a kan channel ɗin. Ni ne R2 wanda ya kawo muku wannan shiri tare da baƙonmu muke cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allah tare da sabon baƙo da sabon maudu'i. To shikenan, sai mun haɗu.
Ranar farin ciki yau ta zo, Zaharaddeen ango Faiza ce amarya.
Fuska ba shi buya. Ranar farin ciki yau ta zo, Zaharaddeen ango, Fa'iza ce amarya. Eh, an ce rana ta wanka cibi ba shi buya, wannan batu hakan ne daidai. Ga amarya har da ango sun jero da juna, har ma suna ta taku daidai. Ga abokai har da yayye, kannai har kawaye, shagalin biki suke ba wai dai. Allah ya kai mu ranar suna, mu taho muna rawa har mata ku da baya. Eh, anguwa amarya, ku riƙe juna amana, ku riƙe alkawar, ku yi zaman limana. Sirrin ku kar ku buɗe shi ko ku tona, Allah ya kauda sharri, lafiya ku zauna. Yan uwa da duka dangi suna ta murna, taro ya yi taro, kowa ya nuna. Yan sani na sako wake na, fata nake ta alkhairi Allah ya sanya. Ranar farin ciki yau ta zo, Zaharaddeen ango, Fa'iza ce amarya.
Eh, so amanar zuciya inda ana cikin alkawarin ƙauna. Assalamu alaikum ma'abota sauraron waƙoƙin Hausa. Sunana M Sani, kuma ina gabatar muku da sabon kundin album ɗina domin nishaɗantar da ku masoyana.
So amanar zuciya inda ana cikin alkawarin ƙauna.
A wannan gagarumin album ya ƙunshi waƙoƙin begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waƙar aure da na faɗakarwa, kai har ma da na soyayya.
So da ƙauna su ne jigo na rayuwa. Waɗansu sun dace har sun samu shakuwa. A cikin zuciya babu ƙarya, sai gaskiya ta a soyayya. Ki amince da ni, karki juya, don zuciya ta ta ɗau hanya.
Ba ni san saka ka cikin halin da babu mai jinya, sannan zuciya ba ta so a ƙauna ta zama da baya.
Masoyana, zan so a ce kun mallaki wannan album domin irin hikima da basirar da na zuba a cikinsa, domin ku masoyana, mai suna Cikar Burina.
Cikar burina, cikar burina, cikar burina, ka zama mai share mini kuka.
Cikar burina, kin zama mai share mini kukana.
Cikar burina, ka zama mai share mini kukana.
A kulli yaumin, ƙoƙarina shine in saka ku farin ciki, in nishaɗantar da ku. Auren soyayya shine riba ta masoya. Ki na yi wa yabona mai kyawu mai tarbiyya. Zan baki kulawa da dukkanin soyayya. Mu je inuwar so na baki mukamin dukka cikin raina.
Karya ba ta da kama ka sake a ciki zaka kwana. Wani wanda kake ƙauna shi za ya saka ka a rana. Shi ko wanda kake kyama shi za ya tare maka kuna. Wanda ba ka yin ƙauna shi za ya cire ka a rana.
Auren so da ƙauna mai daɗi, angwaye amare na zumuɗi. Sunnar annabi kuka yi ba kauɗi, yau ranar ku ce mu kuma na tamburan ƙauna. Kar ku manta da sunan mawaƙin M Sani, kuma za ku iya samun wannan album ta cikin YouTube channel ɗina mai suna M Sani ATM. Sannan kar ku manta ku danna subscribe.
Rabbi kan yi daɗi Salati gun masoyin nan mai girma, wanda babu kamar sa a ko'ina duniya har ma da kiyama. Sa iyalai har ashabihi su ka ba daraja mai girma. Zamani da sauyi lokaci.